Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, 'yan jarida maza da mata, na fara da sunan Allah domin in maku bayani game da sakamakon zaɓe da hukumar SIEC ta ba da sanarwar shi jiya 11 ga watan Afrilu na shekara ta 2025. Ta ce ta ba da announcement na results na local government 31, ta soke na Dutsin-Ma, ana sauraron na Funtuwa da Daura. Wanda ya karanta wannan result shine Alhaji Lawal Faskari. Amma da farko abin dubawa a nan, takardar shi wadda aka baku ku 'yan jarida kun sani, tana ɗauke da kwanan wata na 11 ga watan Maris shekara ta 2022. In ko haka ne, to ko dai shi wannan result dama an rubuta shi tun 11 ga watan March, kawai jira ake lokaci ya zo a faɗi, ko kuma to wannan abin da aka faɗi ba bai da dangantaka da ita shi wannan zaɓen. To amma dai kuma menene, ita jam'iyyar PDP ba ta yadda da wannan announcement ba wanda shi Lawal Faskari ya yi, because ba results ne ba na zaɓen da aka yi jiya. Saboda mu muna da yaƙini, kuma duk muna da takardun sakamakon zaɓe wanda ke gwada ita jam'iyyar PDP duk inda aka kaɗa zaɓen nan ita ke da rinjaye. Sannan kuma banda inda aka kaɗa zaɓen, mafi yawancin ƙananan hukumomi da aka yi zaɓen nan, da za a yi zaɓen nan, ba a ma yi zaɓen ba. Ƙananan hukumomin nan sun haɗa da ƙananan hukumomin Ƙanƙara da Ɓaure da Ɗan Musa da Jibiya da Rimi da Charanchi da Bakori da Kafur da Bindawa da Ingawa da Musawa da sauransu. Kuma muna nan muna ta tattara bayanai, yanzu haka muna cikin tattara bayanai. In muka samu full bayanan da abubuwan da suka faru kuma za mu ƙara kiran ku mu sanar da ku halin da muke ciki. Ina aka taɓa declaring result na zaɓe ba agents na zaɓe? A jam'iyyun siyasa guda 12 suka shiga wannan zaɓen. Na yi imani babu ɗan jam'iyya ko ɗaya cikin mu waɗanda ke adawa mu 11 wanda ya halarci wajen wannan declaration. Ba a ma gayyace mu ba, ba mu san abin da ake ba. Abu ne aka yi shi a sai kunshe. To, duk da haka sai muka ɗauka cewa kila dai suna magana ne a matsayin sun yi naɗin kantomomi waɗanda za su riƙe musu ƙananan hukumomi. To amma ko kantomomin ne za a naɗa, ai ba hukumar zaɓe ba ce za ta naɗa kantomomi, ita gwamnatin jiha ita za ta naɗa. Kuma ko ita gwamnatin jiha za ta naɗa kantomomin, shi wannan ya saɓa ma doka, saboda akwai hukunci na kotun ƙoli wanda ya ce gwamnatocin jihohi ba su da hurumi ma na su kantomomi. Saboda haka da abin da suka faɗi jiya a matsayin result na zaɓe, in ma kantoma ne, in ma mene ne, mu dai jam'iyyar PDP a jam'iyyance mun yi watsi da wannan abu. To kuma lokacin da suke announce na wannan result ɗin, babu inda aka ga wata takarda na gici wadda ake gwada result sheet ne, list ne kawai aka kawo. Mu ko mun san yadda ake declaring result. Ana sa duk abubuwan da ya kamata a sa ciki, za a faɗi ma yawan mutum nawa ne suka kaɗa ƙuri'a a mataki na kansila ko a mataki na chairman. Mutum nawa ne aka yi accreditation, mutum nawa ne suka kaɗa ƙuri'a. Jam'iyya kowace me ta samu. Sannan daga ƙarshe a faɗi jam'iyyar da ta ci zaɓe da candidate ɗinta, a yi declaring ɗinsu a matsayin waɗanda su suka ci wannan zaɓe. To duk wannan ba haka aka yi ba. List ne kawai aka kawo, sai a ce chairman wuri kaza da kansilolin shi kaza, shi kenan an wuce wurin. Kaga wannan ba magana zaɓe ba ne. Daga ƙarshe muna so mu tabbatar ma 'yan jarida cewa ita jam'iyyar PDP ta yi watsi da wannan announcement na sakamakon zaɓe da ita hukumar zaɓe wanda shi Alhaji Lawal Faskari ya karanta.
Wannan ba zaɓe ba ne. Ko a cikin zaɓuɓɓuka waɗanda ba su inganta ba a ko'ina a duniya, wannan yana ɗaya daga cikin zaɓen da ya fi rashin inganta. Ba mu taɓa ganin yadda aka yi haka ba. To ita jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai bin doka da oda. Saboda haka muna kiran al'ummar jihar Katsina gaba ɗaya, waɗanda suka fito suka kaɗa ƙuri'unsu, suka kaɗa ma jam'iyyar PDP ƙuri'unsu, suka kori jam'iyyar APC a mataki na ƙananan hukumomi, da waɗanda ma ba su fito ba wajen zaɓen, waɗanda suka yi ta addu'a don a yi wannan zaɓen, da kuma membobinmu na jam'iyyar PDP, muna kira a gare su da su yi haƙuri. Ita jam'iyyar PDP ba za ta ƙyale wannan zaluncin ba. Za mu bi duk kowace hanya da za mu bi wadda ba ta keta doka ba domin ganin cewa an ƙwato ma al'ummar jihar Katsina 'yancinsu na wannan zaɓe in Allah ya yarda. Allah shi taimake mu, mun gode, Allah ya saka da alheri.